Game da shirye-shiryen ƙungiyar ECOWAS da ƙasar Faransa na afkawa sojojin ƙasar Nijar da yaƙi domin dawo da mulkin demokaradiyya, wanda majiya mai tushe ta tabbatar da cewa ƙasar Faransa ta fara jibge makaman yaƙi da sojojinta a ƙasashen makwabta da suke cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda hakan ke nuni da cewa a kodayaushe ƙasar Faransa za ta iya farmakar sojojin ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya sa sauran ƙawayen ƙasar Nijar ɗin da suka haɗa da Burkina Faso da Mali suka zauna a cikin shirin kota kwana domin kawo ɗauki ga ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka labari ya bayyana cewa tuni dai sojojin ƙasar Burkina Faso da Mali suka isa ƙasar Nijar ɗin domin zama a cikin shirin kota kwana, kamar yadda DW Hausa suka ruwaito.
A Nijar ɗin, a dab da lokacin da ake baza labaran cewar Faransa da ECOWAS sun fara jibge makamai a
Assalamu alaikum. Idan wannan ne farkon shigowarka a wannan channel, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora sabon abu zai zo maka a cikin sauƙi. Mun gode.
Jamhuriyar Benin makwabciyar ta Nijar, a wani mataki na kaiwa ƙasar hari da nufin dawo da mulki na demokuraɗiyya. Ƙasar Burkina Faso ta aike da sojojinta a Nijar ɗin domin tallafawa gwamnatin mulkin soji. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar aukawa ƙasar ta Nijar domin maido da ikon Muhammad Bazoum, ƙasashen biyu na Mali da Burkina Faso suka nisanta kansu da sanarwar ƙungiyar tare da nuna goyon bayan su ga sabuwar gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar. A hasali ma sun ce aukawa ƙasar zai kasance wata kafa gare su ta mayar da martani ga duk wata ƙasar da ta tunkari ƙasar ta Nijar da yaƙi. Tuni dai ƙasar ta Burkina Faso ta aiko da ɗaruruwan dakarunta waɗanda suka yada zango a sansanin sojin Tilliya da ke jihar Tawa. To ko hakan na nufin suna cikin shirin ko ta kwana ne ga yaƙin? Mun kai da Amadu, ɗan jarida mai sharhi ga al'amuran tsaro, ya ce.
An riga an sa hannu, ƙasar Nijar da ƙasar Burkina da ƙasar Mali za su dafa ma Nijar bisa ga wanga al'amari in ta kai wannan barazana ta tabbata. To kasan akwai shi abin da ake ce ma secret defense, akwai abubuwan da suke abubuwan sirri ne, ba dole ba ne sai an yi to an gaya ma 'yan ƙasa bisa ga harkar tsaro, bisa ga harkar yaƙi. To wanga sojoji na Burkina da aka kawo an kai su Tiliya, kuma Tiliya kasan can akwai wannan runduna, babban runduna ta sojoji wanda ake ba sojoji horo ƙwararri wanda suke hotowa, wanda ake cema force special. To can ne aka kai wannan sojoji na Burkina inda za a musu wani horo musamman. To kaga mana iya cewa wannan barazana ta sai da yawo kenan ana ɗaukar matakai.
To sai dai kuma matakin ya saka ayar tambaya ga 'yan ƙasar. Ko sojojin na da hurumin shigo da wasu dakarun a ƙasar ba tare da izinin majalisar dokokin ƙasar ba? Dr. Muhammadu Attunamaiwa malamin koyar da dokoki ne a tsangayar jami'ar Tawa.
A dokance, a halin yanzu shugaban majalisar koli ta soja General Tchiani shi ke da hurumin shi ba sojojin ƙasashen waje dama su shigo ƙasarmu ta Nijar. Dalilin kuma shine, in kuna tuni, da suka yi juyin mulki sun yi sanarwa suka ce sun karɓi mulki. Aikin majalisar dokoki a yanzu, kwamitin koli na sojoji a kan shi wannan aiki ya rataya.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai ƙasashen yammaci da dama ne suka jibge sojojinsu a ƙasar ta Nijar, sai dai kuma hakan ya jinyo da dama daga cikin 'yan ƙasar nuna buƙatar sai lalle sun fice sun bar ƙasar ta Nijar, inda lamarin ya yi kamari tun bayan juyin mulki. To ko me ke bambancin waɗannan sojojin na yammaci da ake kyama da kuma waɗannan na Burkina Faso da Mali da suka shigo? Alasan Abubakar na ƙungiyar nan ta TLP mai fafutukar ganin sojojin ƙetare sun bar ƙasar ya ce.
Idan ka dibi yammacin duniya, suna zuwa ne kamar dan su yi agaji, saboda ta'addanci yana nan ga addabar ƙasashe namu wanda ake ganin kamar ba su da hali isasshe wanda za su kare kansu. Sojojin da aka kawo da zumma su taimake mu, suna yau aka wani da su domin a dinga yi mana barazana, musamman sojan Faransa. Wannan abun idan ya ci mu to zai ci su.
Ila kulli hali dai ƙasashen na Mali da Burkina Faso sun yi abun da ake kira faɗa da cikawa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To yanzu haka tasirin da ƙasashen Turai suke da shi a da a ƙasashen yankin yammacin Afirka yana raguwa sosai fiye da yadda ake tsammani. Sai dai a baya-bayan nan Jamus ta ɗauki sabon salo a manufofinta na Afirka, wanda ya dogara a kan ɗabi'u da za su taimaka mata cimma manufofinta a wannan nahiya da hankalin duniya ke ƙara koma kanta. Zainab Muhammad Abubakar ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A makon jiya ne aka gudanar da taron sauyin yanayi na Afirka na farko a birnin Nairobi, Kenya.
Ƙasashe 54 na Afirka waɗanda ke da alhakin kaso 4 cikin 100 kacal na hayaƙi mai guba na carbon dioxide da ake fitarwa a duniya sun yi kakkausar suka kan yin garan bawul ga tsarin hada-hadar kuɗi, tare da yin kira ga ƙasashen duniya da su goyi bayan ƙoƙarin da ake yi na samar da makamashi da ake iya sabuntawa. Ƙasashen duniya da ke yankin arewaci sun ji hakan, ciki har da Jamus, wadda ta kasance baƙuwa a wurin taron. A wannan karan, wakilan gwamnatin na Jamus sun zo ba tare da wata shawara da kansu ba. 'Yar majalisar dokoki kuma sakatariya a ma'aikatar kasuwanci da raya ci gaba, Barbara Kofler, ta bayyana cewa ba su da niyyar gabatar da sabbin shirin Jamus a zauren taron, duk da cewar yaƙi da sauyin yanayi babban jigon manufofin harkokin wajen Jamus ne.
Es geht darum, dass afrikanische Staaten hier ihre Lösungsansätze diskutieren.
Ta ce, abin lura shine ƙasashen Afirka sun tattauna tare da gabatar da hanyoyi da za su bi don magance matsalolin a nan. Kuma mun ji hanyoyi da Afirka za ta bi wajen samun mafita. Muna ganin tasirin irin wannan matsayi bisa ga hannun da muka miƙa wa Amurka. A lokaci guda kuma muna so miƙa irin wannan tayi don mu yi aiki tare da abokanmu nahiyar Afirka akan waɗannan manufofi.
An diesen Lösungsansätzen arbeiten.
Wannan furci dai shine martanin gwamnatin Jamus kan sukar da ake yi wa ƙasar na son kanta ba tare da la'akari da abokan hulɗarta na nahiyar Afirka a matsayin waɗanda za su yi tafiya tare ba. Jami'an diflomasiyya na ganin cewar Afirka na samun biyan bukatu na zahiri ne kawai daga ƙasashe kamar China da Rasha da kuma Turkiyya. A yayin da idan aka zo kan Jamus za ta cika su ne da jawaban baka. Ya kamata Turawa su san da cewa a yanzu haka Afirka na da zaɓi, in ji Dr. Paul Simon Handi na
Assalamu alaikum. Idan wannan ne farkon shigowarka a wannan channel, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora sabon abu zai zo maka a cikin sauƙi. Mun gode.
cibiyar nazarin tsaro ta Afirka.
European countries know Africa, have been in Africa forever.
Ya ce, ƙasashen Turai sun kasance a Afirka na tsawon lokaci, don haka sun san Afirka.
They know, they should just be aware of the fact that Africa is changing.
Amma ya kamata su kwanda sanin cewa Afirka tana canzawa kuma akwai wasu damarmaki a wasu guraren.
There are other options out there. Europe is not more the main partner.
Yanzu ba Turai ba ce babbar abokiyar tarayya. Don haka dole ne ƙasashen Turai da Jamus su yi hoɓɓasa don su tabbatar da cewa sun cire wa kansu kitse a wuta.
There are other options. Really make a big effort now to prove that they are the best because there's competition.
A halin yanzu Rasha da China suna taka muhimmiyar rawa a wannan fanni, kasancewar suna baiwa takwarorinsu na Afirka daidai da abin da suke buƙata. A ɓangaren Rasha alal misali, ta ba da taimako a fannin tsaro, a yayin da China ta zuba jari mai yawa a fannin samar da ababen more rayuwa a nahiyar. Sai dai Turai da Amurka, saboda yanayin tattalin arzikinsu mai sarƙaƙiya, na da ƙa'idoji da yawa da ke kawo cikas da haifar da jinkiri akai-akai a yayin irin waɗannan tsare-tsaren. Sai dai alal misali, irin matakin na China ya zama wa ƙasa kamar Zambia babbar matsala, wacce ita ce ƙasa da ke fama da ɗimbin basussuka sakamakon haka. Don haka, Jamus a yanzu haka na da damar yin wani abu ta hanyar saka hannun jari a tsarin zaman lafiyar ƙasashen na Afirka.
Na farko mun taru ne yau 'yan Nijar mazauna Faransa daga sassan Faransa gaba ɗaya mun taru a nan ga cikin birnin Paris gaban ambasadin Nijar don saboda mu nuna kin goyon bayan mu game da matakin da CEDEAO ta ɗauka a kan ƙasar mu, wanda matakin nan D'accord. Wanda matakin nan da CEDEAO ta ɗauka ya yi ma Nijar tsauri, ya yi ma talakawan Nijar tsauri. Abinda muke gaya ma CEDEAO, lokacin da ake kashe ƴan uwanmu a Niger, mutanen jihar Tillabéri, ake tada masu garuruwa ana yanka su, ake amsa bono da dukiyar mutane a Niger, CEDEAO tana ina? Mu duka abin da muke so yau mu gaya ma CEDEAO shine ba mu yarda da matakin da ta ɗauka na sanction ba, na takunkumi wanda ta sama ƙasar mu ba, ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu yarda ba da dukkan wani intervenir, wani matakin da militaire étranger za su zakuwa, domin ƴan uwanmu ne sojawa za a kashewa. Dama an sha kashe su, an kashe soja mutanen Niger, plus de 7000 personnes, plus de mutum 7,000 aka kashe 'yan Niger. Kuma yanzu a ce CEDEAO za ta zo kuma ta ƙara kashe mutanen Niger. Donc mu mun yi condamner shi, ba ma goyon bayan shi. Mun ce non à la CEDEAO, non à l'intervention militaire étrangère au Niger. Ba ma so, ba ma so. Su bar matsalar 'yan Niger ta 'yan Niger ce, su yi régler abin su da kansu. Na gode, madam. Matsalar 'yan Niger ta 'yan Niger.
Matsalar ƴan Faransa da ƴan Faransa, muna a Faransa gane mun kaga ƴan gilets jaunes suke ta cewa ba sa son Macron, suke ta cewa ba sa son Macron. Wa ya zo ya ce ma Faransa dole dole lalle sai Macron ya yi abun da ƴan gilets jaunes suke so? Mu ma les peuples nigériens waɗanda suke ƴan Niger ne, ƴan ƙasa ne, uwayenmu da ƙannenmu waɗanda suke Niger
sun ce ba ma son Bazoum.
Ba ma so, ba ma so. In ba ma so shikenan sai a bar mu a haka. Ba wai Bazoum ne ba ma so ba en personne. A système kinsu da shi da isu wanda suka zo suka dora ma Niger shine ba ma so. Kuma France yau militaire kin France waɗanda Nigerian suke cewa ba sa so, non, c'est le contraire, ba français ne ba ma so ba. A système din militaire français wanda suke nan a cikin Niger ba sa gyara mana komi. Mu kyan jihar Tillabéri ne, mu mun kaga yadda uwayenmu suke kuka, mutanen karkara yadda ake kashe su, uwayenmu ake zakuwa cikin ƙofar ƙasar su ana ɗaukar su, ana cewa dole sai sun ba da bono su ba su biya tax a kuma su biya tax su ba ma 'yan ta'adda tax. Wannan abun media bai taɓa ganin shi ba. Mun gode sosai, merci. Je vous en prie.